Duna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka. Kai maza suka sana na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙari ya gagara.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma mukan tsallaka mu zakulo masu kallon dambe. Gani tare da Hajiya Murja, sarauniyar Jamawa.
Kudawa dai.
A wani aka kuda sun sayi, jama'a sun saye ki ne, ayi saki.
Assalamu Mm-mm, haba.
Ba an ce kuda sun saye ki ba? Eh, jama'a kai sun saye ki.
Ni baka san dan kwali ne zai ja hula ba.
Okay. To a ga mu tare da Hajiya Murja, sarauniyar Kudawa a Najeriya. Hajiya Murja, barkanki da wannan lokaci.
Barka Aliyu.
Ke kin buɗe murya.
An wuni lafiya.
Hajiya Murja, gashi kin zo wannan taro na Jamawa. Yasa kika ji na ce wai Jamawa za su saye ki. Sai me kika zo, sannan me kike so ki faɗa a wannan lokaci?
To abin da nake son faɗa shine bari in fara da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba kuma ban bar kowa ba. Gudu kudu, arewa, guramaɗa, duk ina wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani na sunana Yusra Muhammad, wanda aka fi sani da Murjanatu, sarauniyar Kudawa.
Kuma kantoma ko?
Kuma kantoman mata.
Ina tare da ki, Hajiya Murja.
To ni dai Aliyu, abin da zan ce a wannan taro da aka yi, gaskiya taro ne wanda aka yi shi na haɗin kai. So idan muna yin shi haka za a samu haɗin kai, zai cimma burin manufar abin da muke so duniyan dambe ta kai. Abin da yasa aka haɗa wannan taro, kuma na ji daɗi wannan taro, an haɗu da mutane, an yi ziyara, an yi zumunci, kuma mun yi musabaka, wanda ka daɗe ba ku haɗu da shi ba ma kun haɗu da shi, wanda ma baka san shi ka san shi. So kaga kamar irin na ga irin abu kamar na yanzu a yau an gabatar da sarauniyar Jamawa.
Jamawa ko?
To kaga mun haɗu da ita, mun gaisa, mun yi ziyara, ta ganni na ganta, wanda ko da mun haɗu a wani wuri gobe za ta nuna ta san ni, ni ma zan nuna na santa, kuma ina farin ciki sosai da wannan taro da aka yi.
Hajiya Murja, ke mace ce kuma ana ganin cewa wannan harka ce ta maza. Wani me kuke so, wani irin gudunmuwa kuke so kuga kun bawa wannan harkar ta dambe a matsayin ku na mata?
To, Ali dai wannan tambaya dai ka yi min shi ka sake yi kuma, amma zan sake maimaita amsan. Kaga dai kamar ni dai dambe al'ada ce ta Hausa, wanda muna alfahari da shi, ba mu da al'adan da ya wuce shi. To ka gani dole a ce yau tunda al'adan mu ne, yaya za mu yi mu bunƙasa abun wanda har wasu za su shiga ciki su zo mu haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe har mu kai mu cimma burin yanda muke son dambe ta je inda muke so ta tafi. Kaga Ali, kamar ni duk soyayyan da zaka yi wa ɗan dambe Ali, kamar tambayan da kamar zan sake maimaita, duk soyayyan da zaka yi wa ɗan dambe idan har baka tallafa masa ba, baka son shi. Dan ya fito neman ya fito sana'ansa ne, ya kasa ne, yana neman mai saya. Kuma waye mai saya? Mu ne masu zuwa, mu supporters. So to kamar yadda nake so in ba da shawara wa mutane, kamar ƙungiya uku ce ai. Ina so duk soyayyan da Kudu, arewa, eh, da Gurmaɗa.
Kudu, arewa, Gurmaɗa ko?
Duk soyayyan da zaka yi wa ɗan dambe sai ka tallafa masa ya ji ƙwarin gwiwa wanda gobe zai dawo. To iya abin da zan iya ce kenan Ali.
A cikin minti ɗaya, wani kira zaki ga gwamnati wajen matsayin ku na mata, komai aka ce inda mace ya fi tafiya, wani kira za ku ga gwamnati wajen ta shigo ta ba da gudunmuwa a wannan tafiya?
To, unfortunately, Ali, shine ni ina ba da supportan da ba tare da ma ƙungiya ta sani ba. Kaga a wannan taro ina ga kamar ni na fara gaya wa kwamishinan wasanni na Nasarawa State, kuma ni na sake gaya ma Controller General of Custom akan muna da wasa na al'ada na Hausa. Sai ce eh, yana jin batun abun, bai sani ba. Sai na ce ya kamata ranka ya daɗe ka zo ka shiga wata rana ka zo ka ga yadda tafiyan yake. Sai ce eh, yana gani a TV. Na ce ina son ka shigo ka zo ka ga zahiri. Na sake samun kaman national chairman na INEC da director na INEC. Na zo na ce musu to fa muna yin wani abu kaman haka, kuma ma ni ina cikin ƙungiya, ya za mu yi ku shigo wannan abun, kuma ko ba ku zo ba amma ku ba mu support.
Sai ce eh, abu ne mai kyau tunda al'ada ne na Hausa. To tunda kaga kamar haka, ina so in jawo ra'ayin wasu wanda su sun ce suna ganin abun online, ina son su zo su ga zahiri, saboda kaga idan wancan ya zo ya ga, wancan ya zo ya gani, shi ma insha Allahu zai gaya ma wancan, kuma wancan zai gaya wancan, wancan, har kamun nan damben zai rinka cin gaba da bunƙasa har mu samu abun da muke so a harkan dambe.
To Hajiya Murja, mun gode da wannan lokaci da ke ba mu. Idan kuma wani lokacin ya sake ba mu dama, za mu sake nemo ki akan wannan harka ta wasa mai kama da faɗa, wato shine damben gargajiya, domin ki ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ga sarki, ga sarki. Sarki Horo. Horo da sarki.
Allah ya kawo Maraba. Yawa. Alhaji Tanko, daraktan magina. Sarauta, barka da zuwa. Ga ni ga Alhaji Yahaya Kamba. Alhaji Yahaya Kamba.
Mun ba da dama a naɗa shi masarauta, ya shigo daga yau cikin masarauta. A duk inda ya tafi shi ma basarake ne, kamar yadda abokanin aikin shi suka nema, mun ba da izini a naɗa shi. Kuma bayan an naɗa shi daga cikin wannan masarauta, insha Allah, ko da yake akwai taku mu don ya zama cewar a wannan fada aka naɗa shi, za mu ba youth leader dama ya samu sakataren mu a bashi shi ma ID card da certificate na wannan yanki mai albarka, insha Allah ya samu abun alfahari a cikin wannan. Wannan kenan. Ina so in sanar ma matasan wannan wuri namu wani sako a wurinku. Gaskiya ina farin ciki, ina kuma godiya. Akwai wani babban sako wanda zuwa an jima shi Sardaunan matasan Sarkin Hausawa, wanda zare rikide zama rodi ya kuma zama Sardaunan matasan jihar Nasarawa. A zuwa an jima zai baku cikakken bayani akan abin da ya shafi shi ga shi, zan ce ɗan rimin Sarkin Hausawa kuma sarkin yaƙin Sardauna. Akwai abin da muka yi yau, tun da na ga matasa sun cika wannan wuri mai albarka kuma irin nasa.
A yanzu haka a nan yankin Mararaba Gurku shine youth leader na fadar Sarkin Hausawa Mararaba. Wannan shine youth leader na ku insha Allah. Da safe da rana da daddare, duk inda damuwar ku ta zo ku neme shi, zai kawo ta wurin mu in Allah ya. So a ƙarshe ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu tashi lafiya. Allah ya sa abin da ya kawo mu, waɗanda suka zo daga nesa, Allah mai da su gidajen su lafiya bayan mun gama abubuwan da muka yi. Na yi farin ciki, na ga abin da gaskiya saboda Allah ban na riƙe ban ga irin shi ba, na abun alfahari, abun farin ciki, abun annuri, abun godiya. So in an jima insha
Wannan ayar da ake ba su a baban gida sarki dan matan jama'a na ƙasa daga jihar Kano, tarayyar Najeriya, shine ya hana ta saƙon Baba Alhaji Sule Zurmi nan gidan wasan a madadin taron da aka yi na jamus na ƙasa nan Marbayayya. Da aka yi wani bambarewa, ka ci gaba da hankuri da bin magabata bin magabatan Allah. Eh, a yau ya ga hannun ne. Lalla ta gaba shi ma na ta jama'a. Alhaji Baban kuma soja shi ne zai miƙa award na kwamishinan wasanni na jihar wannan tashi da kwamishinan.
Maza suka zauna